Assalamu alaikum. Dalilin da ya sa muka ce ya zama dole duk wanda ya cike tallafin Survival Fund ya kalli wannan bidiyo shine, duk wanda ya cike ina daidai ya tafka asara in dai bai bibiya ba. Wanda kuma bai cike ba, da akwai dama wadda in dai ya biyo mu ta wannan bidiyo, da akwai dama sabuwa wanda an buɗe ta ranar 9 ga watan Fabrairu za a buɗe ta. In dai bai cike ba, to ya biyo mu domin ya san yadda zai yi. Wanda kuma ya cike already, ya biyo mu domin jin shawarwarin da za a ba da har ya zamanto tallafin nan ya zo gunsa. Kar ku manta da danna mana liking, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.
Maza a garzayewa an tayo a suburbuɗo, a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa sashen Zangon Arewa TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna mana subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Duk wanda ya sani, a Najeriya ana yin wani program mai suna Survival Fund, wanda aka yi shi na kamfuna, wasu sun samu, wasu ba su samu ba. Wanda aka tutturo wa mutane 30,000 30,000 da shugaban kamfani wanda ake turo mara wajen 50,000. Duk wanda yake ƙasar Najeriya ya san da wannan tallafi kuma ana ba da shi. Again, bayan an yi na farko, aka zo aka ƙara yin na biyu, wanda su ma a hakan wasu sun samu, wasu ba su samu ba. To duk wanda ya samu yau ga muhimmin saƙo a gare shi, duk wanda bai samu ba ma ga muhimmin saƙo. Da farko, wanda bai samu ba, duk wanda bai samu wannan tallafi ba, albishir a gare shi, ya je shi ijira ranar 9 ga watan Fabrairu ɗin nan mai zuwa, in Allah yadda za a ƙara buɗe wannan tallafi wanda zai kasance shugaban kamfani zai ɗauki mutum uku ne kaɗai, mutum uku kacal. Duk wanda bai samu ba ya zamanto kun ga kenan mutum huɗu kenan a kowane kamfani, ko in ce a kowace masana'anta, tunda wannan an ce ma na ƙananan masana'antu ne za a buɗe shi a Najeriya. In ya zo, duk wanda bai buɗe ba ya tabbatar ya je ya buɗe wannan, don kar a ci wannan garaɓasa babu shi. Duk wanda bai buɗe ba, ranar 9 ga watan Fabrairu 2021, ya zamanto ya je ya cike wannan tallafi wanda za a yi shi ranar 9 ga watan Fabrairu. Shine za a buɗe shi kamar yadda wancan tsarin yake, shi ma haka tsarin sa yake. Shugaban kamfani, wato ainihin mai CAC number, CAC number, zai zamanto ya ɗauki mutum uku a ƙarƙashinsa, ba kamar wancan wanda ya ɗauki mutum a wato ainihin 10 ba, ko in ce shugaban kamfani ya ɗauki mutum tara in ya so gaba ɗaya including a su 10 kenan. To shi wannan duk shugaban kamfani zai ɗauki mutum uku ne kaɗai a wannan shi wanda za a buɗe ranar 9 ga wata. Duk wanda ya buɗe Survival Fund kuma, duk wanda ya buɗe shi kuma ya tabbatar yana dubawa, yana ganin verification ɗinsa, wato ainihin shugaban kamfani ya zamanto yana duba verification ɗinsa. Yaran kamfani kuma su zamanto masu bibiya don kar a kira su a waya a tambayi sunan kamfanin su, ya zamanto ba su san kamfanin da suka sunan kamfanin da suka wannan ba, don duk inda aka kira mutum uku, sama da uku suka ba da bad information, za a iya closing kamfanin su ne, kaga sun yi asara kenan. Saboda haka su zamanto masu kula da kuma masu bibiyar mu in dai suna so su san abin da zai kai ya kawo ta a wato ainihin wannan tsari na Survival Fund. Daga gaba kuma in ke faɗa muku, ku wa'inda kuka cike wannan tallafi na Survival Fund, wasu a yanzu ma ana musu message, ana kiransu a waya, wanda ba su samu ba ana ce musu ba su samu, wanda suka samu ana ce musu samu. Saboda haka ku ci gaba da addu'a, ku dinga bibiyar mu Zangon Arewa TV. In Allah da duk wani labari za ku na jin sa ta wannan wato ainihin tsari na Survival Fund da kuma sauran tsararruka. Mun gode, kar a manta da subscribing, sannan a danna mana ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ku danna mana liking, domin danna liking yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.
Maza a garzayewa an tayo a suburbuɗo, a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.